أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 na safe da rabi zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatan magani da muka haɗa, su kuma za su yi mana text message, za mu ce su kira. Allah shi datar da mu. A bayani ne dangane da abin da ya shafi wato alkawarin da muka yi muku na abin da ya shafi wato kaushin jiki da bushewar jiki da abubuwan da ya kamata a nema a yi amfani da su domin yadda za a gyara jiki lokacin sanyi, bushewa da sauransu da menene. To akwai abubuwan da ya kamata ku riƙa amfani da shi yadda za ku gyara jikinku, ba zai riƙa bushewa ba, ba zai riƙa fashewa ba, ba zai riƙa, musamman abin da ya shafi kaushin ƙafa ko abin da ya shafi faso na ƙafa da sauransu. Mun yi muku alkawari za mu riƙa kawo muku dalla-dalla. In dai muka faɗa a cikin abubuwan da muka faɗa, in dai ke ba ƙazama ba ce, in dai kai ba ƙazami ba ne, to za ka yi amfani da abubuwan da muke faɗa da dama wanda za ka gyara jikinka, musamman a wannan lokaci na hunturu da ya doso mu. Wannan karan za mu yi magana ne akan abin da ya shafi kaushin ƙafa. Akwai wanda za ka ga ƙafarsu tana kaushi, tana faso, musamman aka ce iska ta fara busawa. Wani hannun ɗin shi za ga yana faso, wani kuma hannun shi za ga yana faso. To ga wasu abubuwa ƙwaya biyu rak masu sauƙi wanda za ka samu ka haɗa ka riƙa shafawa in za ka kwanta. Abu biyu rak, kar ka ƙara kar ka raga, kuma wallahi masu sauƙi ne, sai dai in kai ka sa ma kanka ragwanci. Idan mutum yana da bushewar jiki, ya samu man kaɗanya, man kaɗanya, sai ya samu man shanu, man kaɗanya da man shanu. Idan faso ne na ƙafa da kaushi, zai haɗa su guri ɗaya sai ya yamutsa, sai ya riƙa ɗiba yana shafawa a ƙafar gaba ɗaya. Sai ya samu leda ko ta samu leda, sai ta sa ƙafarta sai ta naɗe. Idan za ta kwanta sai ta kwanta, in za ka kwanta sai ka kwanta da shi. Kai haka tsawon sati 2, kullum in za ka kwanta kai wannan. Yanzun nan kafin sanyi ya zo, wannan rigakafi ne, in sanyi ya zo bi iznillahi rabbi ba zai tsatstsaga maka ƙafa ba, ba za ka ga faso a jikinka ba. Idan kuma bushewa ne na jiki, mun ba da na bushewa a jiki a wancan bidiyon da muka ce za ku haɗa kaza da kaza. Ga wanda yake son ƙarin bayanin zai koma cikin Tilawa TV. Shekaran jiya nan muka sa shi, sai ya haɗa shi, kuma na shafa jiki ne, ba a baki na zan faɗa ba. Na faɗa muku a wancan bidiyon, za ku koma. Wannan mun ba ku na ƙafa ne da kuma hannuwa in suna kaushi ana gogewa da ƙyar, sai a riƙa ɗiba ana shafawa da safe, sai mutum ya samu ruwan ɗumi sai ya goge. Da fatan za a gwada, an gwada kuma an ga yayi, a sanar da bayin Allah su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, ma assalam.